Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa, to an kai ni ƙarshe. Ba zai yi ko da yaushe idan zan fita aiki akan maganar breakfast sai ana kama kama ba. Wallahi matsawar baki abin da ya dace ba, zan ɗauki mataki.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Na ce ka daɗe baka ɗauki mataki ba, kamar yadda kake zuwa aiki, ni ma aiki nake zuwa. Ni kaɗai zan dinga wannan wahala in ma yaran nan wanka, in kai su makaranta, in ɗauko su, dan ni kaɗai kuma in ba su abinci, sannan kuma ka ce kana maganar breakfast? Dan girman Allah ka ɗauki mataki.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Menene wannan?
Yallaɓai, wannan shine naka, wannan kuma na spa ne. Rizoli Cafe a Rizoli Kirima. Kuma ku gwada shi a yau.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da suka bar mun. Ina su Umma, ina su Hajiya?
Sun tafi FMK.
Ina ne FMK?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ga ɗaya kuma tana FMK na IBB Way.
Da gaske ne, wannan ta yi sayayya nan bai fi minti 20.
Su Hajiya an ji kunya. Su Hajiya barau barau sassatau. Su Hajiya ba da ta ido.
Ina ruwanka?
Ba nake, Alaji. Amma abin da mamaki nan suka ce su.
Wani shin FMK ɗin nan guda nawa ce?
Ranka ya daɗe, wannan FMK ne na filin fakin, kuma suna da branch ya kai guda huɗu a jihar Kano.
A shi ma ba nisa. Ka gani. Na ganin ne Gwammaja kusa da asibitin ƙashi.
Eh, wannan ai kwastoman mu ce, tana zuwa sosai ta sai kaya a wajen nan. Ita ma ta bamu wannan katin da kake gani yanzu nan ba jima'a.
To shikenan, mu je, mu je, mu je. Ba kuma. To in dai dan wannan ne, ai ina ganin babu laifi a abubuwan da suka aikata. To bari in kira kowace ta dawo ɗakinta, domin FMK duniya ce.
Ya Allah!
Raja'at al-yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu?
Eh.
To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi.
Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ranar suna.
Buɗe, Haladu. Wane tsirfa ne kake kulle ƙofa yanzu? Ka buɗe na ce maka, Haladu. Haladu.
Barka. Lafiya kuwa? Baraka, ina magana ki shiru. Lafiya kika tashe ni a tsohon daren nan?
Saboda in faɗa maka Haladu, idan ma mafarki kake ka farka, wallahi ƙarya kake Haladu, ka ce ba za ka yi wa ‘'yata hakika ba. Idan kuma ba haka ba za mu kai ruwa cikin rana da ni da kai.
Shikenan na ji. Yanzu ya kike so a yi?
Oho maka Haladu, duk abin da za ka yi ka je ka yi, in ka ga dama ma kai sata, amma wallahi Haladu sai ka yi wa ‘'yata hakika, dan ‘'yata ba ta yi lalacewar da za a haife ta ba a mata hakika ba.
Haba Baraka. Yanzu akan ɗan wannan abun za ki zo ki tashe ni tsakiyar dare kina ta bala'i. Ke ba kya ganin yanayin jikinki, har yanzu jikinki ɗanye ne? Eh?
Haladu, akan wannan abun wannan kake kira ɗa? Idan ban fito tsakar gida na yi masifa da bala'i ba, me kake nufi, me zan fito in yi? Ba tsakar gida ba, ko tsakiyar kasuwa ne, ko da ƙarfe 13 dare ne Haladu zan fito akan ka yi wa ‘'yata hakika.
Kin fi kowa sanin fa idan dai akwai kuɗin ne. Me zai hana in yi? Eh? Kin san babu ne shi yasa ban yi ba.
Allah ko? Kai ka san babu, babu kai kake aurenta ba ni ba.
Wai Baraka, me yasa duk ƙoƙarin da nake a cikin gidan nan, duk irin abubuwan da nake a cikin gidan nan, ke ba kya ganin ƙoƙari na?
Ƙoƙari, ina ƙoƙarin yake? Haladu, me kake yi a cikin gidan? Ina ƙoƙarin yake? Yau ka san da cikin yarinyar wata ɗaɗɗaya har wata 9 Haladu, amma komai ya gagare ka?
Ko a tarihi ban taɓa ganin busasshiyar haihuwa irin wannan haihuwa ba. Haihuwa sai ka ce haihuwar kare. In ne magana kuma sannan a ce na cika faɗa, mafaɗaciya ce ni? To wallahi, wallahi ko ma menene sai dai a faɗa, amma ni wuyana ya isa yanka, Haladu.
Na ji, Baraka, na ji. Amma yanzu dai koma menene, ki haƙuri ki shiga daga ciki ki je ki kwanta. Kin ga fa wajen nan fa, Baraka, akwai sanyi fa. Kar sanyi ya zo ya shiga jikinki. Kin ga har yanzu fa ga yanayin jikin nan naki, Baraka. Eh?
Haladu, bangwara ce ni. Karewar ɗanyen jiki, da a ce kai namiji ne mai bajinta, ko shanu ka yanka kada ka yanka, wallahi ka yi bajinta. Da ike baka da zuciya, kayar kare ya ɗauka. Shi yasa ka tsaya kake gaya min kabali da ba'a da, Haladu. Haladu, ka shirya karɓar tashin hankali da masifa da bala'i matuƙar gobe da safe aka raɗa wa ‘'yata suna ba tare da na ji kukan rago ba, wallahi.
Kai, kai. To wai ni ina zan sa kaina? Mata, mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina cikin masifa.
A raba ba kowa. Yau kuwa ya yi daidai. Malam magajin malam, malam mai kwana salati, duk wani ɗaurin aure da raɗin suna malam shi yake mana a unguwar nan tamu. Allah ƙara lafiya. Sai godiya Alhaji Shehu mai katifa, Alhaji Shehu mai katifa, Alhaji Shehu mai miƙo, karɓo min nan, karɓo min nan. Godiya muke Alhaji Shehu mai katifa. Eh, shi ma nasa ya zo. Mun ji daɗi a raɗin sunan gidanka. Eh, a raba a ba kowa, sha'ani ya yi daidai. Allah shi raya. Eh, shugaban matasa, godiya shugaban matasa. Ciyama na direbobi, muna godiya, saƙo ya zo. Sai godiya Alhaji Musa.
To, Jama'a, salamu alaikum.
godiya muke. Amin wa alaika salam.
Jama'a, salamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل، من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن يجد وليا مرشدا. Amma ba'ad. Alhaji, ga sunan malamin?
Sunana Mu'az.
To, Mu'azu ya wakilta ni raɗa sunan abar wakilcinsa mai suna Jamila.
Sunan yarinya Jamila, Allah ya bata albarkacin mai sunan. Eh.
Wa hazihi mauludatu sammainaha Jamilatu.
Allah shi raya Jamilatu.
Wa hazihi mauludatu sammainaha Jamilatu.
Allah shi raya Jamila.
Wa hazihi mauludatu sammainaha Jamilatu.
Amin malam.
Allah ya sa mata albarka.
Amin malam.
Allah Ubangiji ya sa ta amfani iyayenta.
Amin malam.
Saboda alfarma Annabi. Iyaye ta.
Amin malam.
Allah ya saka mata arziki. Wata da ta haife ta Allah ya ba ta lafiya. Saboda alfarma Annabi. Makaranta salati 10 ga Annabi.
Salati 10 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai godiya babba, sai godiya babba, sai godiya. A rinka yi ana ba san irin wani abu. Ehe. In baka iya ba ka motsa baki. In baka iya ba ka motsa baki.
Makaranci qul huwallahu kafa uku ga walidanmu, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu. Allah ya yi musu rahama.
Amin. Qul huwallahu kafa uku uku. Nace in baka iya ba ka rinka motsa baki. Ehe.
Makaranci Fatiha da Ayatul Kursi, uwar yarinyar Allah ya bata lafiya.
Amin. Fatiha da Ayatul Kursi.
Amin. A dinga yana miƙo san kiran nan wani abu, ba rinka zazzara idanu ba.
Karanci alam na sharaha da inna anzalnahu. Walidin wannan yarinya, Allah Ubangiji ya hore masa nafaka ya ba shi.
Amin malam. To, in ba iya ba rinka motsa baki.
Sannan mu kuma mu karanta iza ja a kafa ɗaya, dukkanin mu nan wanda yake da buƙatar sa ta alheri, Ubangiji Allah ya biya masa.
Wanda bai iya bai rinka motsa bakinsa. Amin, amin malam.
Allah ka tsare mu kowace irin fitina.
Amin.
Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Wannan musifa da take damu mu a duniyar mu da lahirar mu, Allah Ubangiji ka mana maganin sa.
Amin.
Akwai masaibu da suke damun musulmi a garuruwan musulmi da ƙasa.
Amin malam.
Ubangiji Allah ka yaye mana.
Amin.
Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin malam. Ga shugaban matasa shi ma ya bayar.
Taslima.
Eh, sai godiya.
قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت.
Amin malam.
وأنت المؤخر.
Amin malam.
على كل شيء قدير.
Amin. Al-Fatiha.
To sai a raba mutane dan ko yawa abin sunan.
Bismillah.
A ka ba ikonin su kai masa. Ka ba wanda aka ce kai karɓi kai.
Kuma karɓi kai karɓi. Kai kai kai.
A raba ba kowa ya samu.
Shi mana. Da Allah a yi rabon yadda kowa zai samu.
A raba yadda kowa zai samu. Allah shi raya Jamila.
Kai hauro sama. Hauro sama. Hauro sama nan.
A raba kyau kowa ya samu. To ba shi ba shi ba shi. Godiya muke.
Yar iba kuka mana.
Komai ya yi daidai. A yau nan sama kowa ya samu. A raba kowa ya samu. Malam magajin malam, malam kwana salati. Malam mai kira kai ya sun ga uban jaririya. Ba ba da komai ba. Eh. Eh, komai ya yi daidai, Allah ya raya Jamila.
Duk wani mai uzuri da Allah an sarraha, kowa ya iya tafiya sa, Allah saka da alkhairi.
Ba an sallami kowa, an sallami kowa.
Godiya muke.
To gaskiya akwai alheri da dama a cikin taron raɗin suna a yi shi a fili a sanarwa da mutane. Akwai hikimomi da gaske. Taron mata da suke irin na sunan nan, wance ta zo, wance ta zo, wance ta zo, a tare a yi suna, yana da hikimar yinsa a cikin addinin Musulunci. Wannan taro da aka yi, gaskiya na yi matuƙar farin ciki, saboda idan in ka kula an raɗa sunan, to bayan an raɗa sunan yanzu wanda baka gan shi ba tsawon shekara, wani baka gan shi ba tsawon shekara 2, wani baku musafiya da shi ba. Shi ko musafiya musulmi da musulmi idan suka zo suka haɗa haka, to zunubinsu ne yake zuba, ba zai daina zuba ba sai ɗaya hannun ya janye. Sannan kuma dabino ɗaya wanda aka bayar a wajen suna wani ya ci a cikinsa, in ka ga ladan ba zai iya lissafuwa ba. Akwai hikima da gaske. Wa alaikum salam. Khalidu, a lafiya na yau sannu Khalidu. Lafiya ga ya samu yi. Khalidu, na yi matuƙar mamaki a ce raɗin sunan ƴarka baka zo ba, sai dai ka saka wakili, duk da cewa dai a shari'ar addinin Musulunci akwai wakilci.
Malam, hakikanin gaskiya abubuwa ne suka zo min sai a hankali. Na shiga wani irin yanayi na babu. Wallahi malam, dai abin ba a magana.
To Allah Ubangiji ya sauka. Eh, Allah ya kuma yarinya Allah ya mata albarka. Eh, suna dai an gabatar tunda wakilin ya zo.
Na gode.
To, akwai abin da aka saba wanda ake bayarwa a kai wa mata.
Na gode fa.
Za mu baka ka shiga da su a kai wa mata don su ma su raba.
Amma kafin sannan ina son in maka wasici da kalmomi guda biyu. Wasici na farko shine wannan yadda Allah ya baka, to wani ƙalubale ne a kanka, domin aljannata da wutarta suna hannunka. Shi dai Allah ya miƙa maka yanzu amana ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku ababen kiwo ne, kuma kowa an ɗauki danƙa masa kiwon abin da aka danƙa masa na hannunsa na 'ya'yansa. Kuma ranar gobe alƙiyama sai Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka, ka amsa masa gaskiyar yadda ka bi da rayuwar wannan yarinya. Wasici na farko kenan. Sannan wasici na biyu, ka ciyar da ita halak. Ka ciyar da ita halak, domin haram tana iya haifar da matsalar da duniya ba za ta iya maganinta ba. 'Yan iska karuwai da muke da su, da 'yan daba, da 'yan ƙwacen waya, da 'yan kowane iskanci ma da muke tare da su, wallahi 99 a cikin 100 cin haram ɗin da iyayensu suka ciyar da su ta su janyo suka koma wannan hanya. Ubangiji Allah ya kiyashe mu.
To malam, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka, Allah ya saka malam.
Amin saboda
Na gode muku, na gode muku, Na gode muku.
Masha Allah.
Malam.
To Allah saka da alkhairi. An gode sosai.
Na gode.
Masha Allah.
Na gode.
Eh, babu
Allah ya saka.
To shine zancen da muka fara kafin ya zo ko? Akwai hikima. In ka ji mutum ya ce ba zai yi taron suna ba, wala Allah watakila kuɗin aljihunsa suka yi masa karanci da ba zai ciyar da mutane ba. Amma ciyarwa ce, walima ce, tana da siga, tana da sula, tana da tushe a cikin addinin musulunci. In mace ta taho gidan suna bata ci abinci a gidanta ba, an yi suna a gidanka, kai Allah ya hore maka ta iba ta tafi da shi, menene matsalarka? Ka ciyar da mai jin yunwa.
Ka samu lada ba?
To ladan wani iri? Ai ba zai lissafu ba. Ranar alkiyama fa sai an ga yantacce wanda ya shiga cikin aljanna, yantacce wanda Allah ya ba aljanna, sai Ubangiji ya ce masa je ka cikin taron al'umman nan gaba ɗaya ranar alkiyama ka nemo wanda ita ba ka loma ɗaya ka ci. A dalilin sa an yafe maka.
An ci riba.
Nawa?
An ci riba.
To saboda haka in dai mutum yana da iko, dan Allah yi taron suna gaskiya. Amin saboda annabi. Amin. Amin saboda annabi. Masha Allah yawa.
Ranar suna ana shagali badare da farin ciki. Masu bakin ciki ba ruwanmu da koyan hassada. To aje gaba ai baya baya yau ranar suna. Ku zo nan ku zage rawa ku juya a gabana. Rana ta farin ciki kuna shan gurmina. Mai jego ce ta sauka zan karɓi rabona. Ranar suna ana shagali badare da farin ciki.
Alaikum.
Ba ai gara da na magara nan. Wallahi.
‘Yar tsohuwa mai ran ƙarfe. Allah ya kashe ki mutu gumba.
Allah ya sa a mutu ku ci gumba.
Eh.
To ai tare da ke za mu tafi banda abinki.
A'a.
A?
Hanyar jirgi daban ta mota daban.
Kamanya. To ke baki san cewa duk inda masoyi yake ba tare ake yin komai? Saboda haka kafa ki manta ke babbar ƙawata ce. Tare za mu tafi. Warai da gaske.
Yanda kika tsufan nan ina yarinya ta ni fa kin gani nan baba har yanzu ban gama cin zamani na ba.
Dan kin ga kin cokar wannan dan kwalin to ba ruwan mutuwa da wannan barin gaya miki. Kin san fa abin da Allah ya ce cewa ya fa ka so wa dan uwanka duk wani abin da ka san kake so. Saboda haka ga kafata ga taki.
Mu dai in kin je ki gaishe mana da su a can kuma ki ce ke ke kaɗai ce a cikin duniyar.
Amma yarinyar nan kin ban dariya. To ke kin manta yara sun daɗe suna mutuwa kuma a bar tsofaffin kuma su zauna su sha miya yanda suke so. Saboda haka kar ma ki ƙara wannan da ke ga kafa na ga taki ba wani kuskure.
A'a baba fa. Ni fa baran tafi ba kawai in kin je ki gaya musu ki ce ni babu ni a cikin duniya ke kaɗai ce.
In ma baki mai da hankali ba har da saurayi. Tare za mu wuce saboda haka shimfiɗa min tabarma kawai.
Baba sai dai ki wuce ke dai da kika tsufa.
Uhum. Ke dai kika sani ga kafa na ga kafa.
Ai kin zo kenan.
A ba dole ba amara ƙirjin biki. To bara mu fita mu dai mu aikin nama.
Ai bai kawo ba.
Kamar ya bai kawo ba. Bai kawo ba kika ce Anti Baraka?
Ina ko zai kawo tunda shi yanke wa talauci cibiya.
To wallahi ko shine ya kawo talauci duniya sai yayi wa yarinyar nan haƙiƙa. To ya kike so mu yi kenan? A ce bikin haihuwarki na farko shine zai kasa yi miki?
Ai Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Tun da aka gama raɗin suna ban ga an shigo da rago ba na san cewa babu arziki a cikin wannan lamarin nasa.
Ina wallahi ba zai yiwu ba. A ce duk dangin su a rasa wanda zai ba da ragon sunan da za a yanka wa ƴar farko.
Me zan faɗa wa mutane idan har aka tabbatar ba a yi wa yarinyar nan hakika ba? Ya za mu yi da gulmace-gulmacen jama'a? Kin san yadda muka yi gayya a wannan taron sunan. Fi sabilillahi haka kowa zai zo a ce ko yankan nan da ake yi wa mai jego a ce ba a yi mata ba.
To ba ga irin ta nan ba, tsiyar haɗa jini da matsiyaci kenan wallahi.
Ni babbar damuwa ta ma yanzu har yarinyar nan ta girma ba za a daina mata gori da wannan abun ba. Ga Hausawan mu da ɗaukan magana ai ta gutsuri tsoma da ita. Kai. Dawo, ina zaki je?
Rashin kunya zan je in mata. Kila idan na mata rashin kunya ta sa ɗan uwanta ya siyo duk abin da ake buƙata ya kawo. Mu har ta gaya wa dangin mu rashin kunya ita ɗin banza su ɗin wofi.
Na shiga uku. Daman yaya lafiyar kura barantana kuma ta tsinke. Ni zaki jazawa kawai.
Anti, ki bar ni in je. Muka yi rawar banza ma bare ta rasulu?
So ke kawai ki jiƙa min ruwa kenan.
Au, tsoron su kike yi kenan? To me za su yi miki? Dan Allah kake ba wa mata kunya mana.
Kin fi kowa sanin yadda aka kai ruwa rana kafin auren mu da Haladu. Kin fi kowa sanin dangin mijina ba sa ƙaunata, ba sa so na kaf cikin su. Kawai Allah ya riga ya kadarta aurena da Haladu sai ya faru, amma kin fi kowa sanin kaf ƴan uwansa ba san auren nan suke ba. Idan kika fita kika masa rashin kunya yaya kenan?
To yanzu wa gari ya waya. Kin shigar da kanki zuri'a wata saboda ke daɗi miji ko?
Abin nan yana min ciwo, ya fi min ciwo fiye da kowa, amma zan yi duk mai yiwuwa wurin in ga Haladu ya yi wa yarinyar nan hakika, amma ba na son danginsa su sani.
To wallahi bara ki ji gaya miki ko sa zai yanka miki idan har bai miki a yau ba to wallahi babu amfanin yankan.
Tun da aka yi raɗin suna ya fita kuma har yanzu bai dawo ba, na san duk inda yake iya nan iya buga-buga ganin yadda zai yi ya samo abin da za a zo a yanka wa yarinyar nan.
Ki dakata, wallahi ba zai yiwu ba. Kawai dan tana yar uwar mijinki, dan tana yayar mijinki shine ba za ki gaya mata gaskiya ba. To wallahi ni zan je wajen duk abin da zai faru sai dai ya faru in suna da zuciya.
Dawo.
Me zan gani haka? Baraka? A ce a ranar bikin sunanki, ki ɗaga hannu ki kwaɗa ma yarinyar nan mari? Dan ke fa ta zo ta fa bikin nan. Ta zo da farar safiya ki ɗaga hannu ki kwaɗa mata mari, wani irin laifi ta yi miki haka?
Ni kika mara ko? Saboda na zo na karɓar miki yancin ki ko?
A yi haƙuri, yi haƙuri Maryam. Yi haƙuri. Kin ga irin abin da kika jawo ko? A ce ƙanwarki da kuke ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya.
Baraka, ki ɗaga hannu ki kwaɗa mata mari. Gashi tana shirin za ta fita ta bar cikin gidan nan. Me kike so mutane su faɗa? Za ki shiru ki sa in yi zuciya, wallahi in kwaɗa miki mari. Ki mare ta? Abin har ya kai haka? Ki mare ta kan wayannan banzayen? To wallahi gaba gaba ma sai mun ɗauke ki kin bar cikin gidan nan ko za ki mutu.
Ki haƙuri don Allah, raina ne ya ɓaci. Kin ji?
Ai naka sai naka, wallahi daɗin zama sai bare. Shiru Maryam, ki haƙuri.
Kin san Allah yaran zamanin nan ko? Wa alaikum salam. Lafiya lau.
Wai wanzami ne dama ya ce a kawo yaron za a yi mar aski.
To shi kenan. To.
Bari in je in ɗauko.
A'a, kin ga, zauna abinki.
Dan Allah ki bari.
A'a, bari kawai, bari.
Bari ne je. Tsohuwa ce wallahi, jagwalgwala ta zaki wallahi, ani dai gaskiya.
Da Allah zauna kawai, ni bana son wani abun nan. Aka gaya miki zan jagwalgwala. Kuka take ta yi ne?
Kuka take ta yi.
To kin ga yanzu kawo ta in je in kai ta ai mata aski, ga wanzamin can ya zo tun ɗazu.
Baba, wallahi babu wanda ya isa in bashi yan nan ya mata aski in dai ba a mata hakika ba. Wallahi ba za a mata ba.
Haba dan Allah. Yanzu ni da karan kaina in zo in ce ki bani ya ki ce ta hau faɗa.
Wallahi wallahi ba zan bada ita ba sai an mata hakika.
To na lura dai wato ke har yanzu kina nan akan bakanki akan magana sai an yi hakikan nan.
Wallahi ina nan akai.
Yanzu na bara ki bani ita ban je ta.
Ba wanda ya isa ya aske wa 'yata gashi.
Ai shikenan. Wato ke dai na lura duk maganan nan da shawaran da na baki, na lura ashe ta nan kunna naki yake shiga ya fita ta can.
Wallahi baba, babu wanda ya isa ya 'yata aski sai an mata wannan yankan. Hakika dole ne.
Wai ke me yasa idan kika kafe akan abu kin kafe ne? Ke me isa a kullun kwanan duniya wai ke abin da kike so idan ba a yi miki shi akan lokacin da kike so ba ke ba za ki iya haƙuri ba? Ke yanzu baki gode wa Allah ba da Allah ya taimake ki ma kika aiku lafiya?
Haka kurin a zo a matsa rayuwata, wallahi ba wanda ya isa ya aske mata kai sai an mata hakika. Su je can duk abin da za su faɗa su faɗa.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Ke ga mai gidan naki an kira. Bai kika ce, bai kika faɗa?
Yallaɓai, kullum za ka gan shi busu-busu, gashi ko ya yi wankan ma sai yi kamar bai yi ba.
Man Kabiru, to kaji abin da mai ɗakin ka ta faɗa.
Ranka ya daɗe, gaskiya ne.
Allah ya taimake ka. Wannan matsala ta Malam Kabiru ba ta tsaya a kansa kaɗai ba. Matsala ce da ta shafi duk al'umma, musamman a wannan lokaci da muke ciki na hunturu.
Allah shi taimake ka, ni na san wanda zai maganin matsalar nan.
Har akwai wanda zai kawo yallaɓai gyara, kaji zai ma kishiya. A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa, ka ji ta luwai tana sheki. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani ne duk wani magidanci Hayal pomade shine man shafawa wanda yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yadda da wannan. Malam Kabiru.
A tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Kumai. Kai, ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa ya je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, shi nake sha idan zan je aiki domin yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, ba na jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yaya.
Nita.
Na ina kwana?
Lafiya kalau.
Ashe an samu ƙaruwa.
Eh wallahi.
Ta Allah ya raya.
Amin amin. Amin amin.
Ba ki gane shi ba?
Tsokana ta kawai kike son ki. Ta ya zan manta da abin da nake so? Amma na ga duk ya rame ya yi baƙi.
Ba dole ki ga yayi baƙi ba. Wallahi tun da ya auri wannan matar tashi, shikenan komai nashi ya rikirkice ya lalace.
Kadda ki ce mun ta shigo da farin ƙafa.
Kusan dai haka. Saboda gashi tun da ta shigo dai har yau ba wani abu na alkhairi da ya samu rayuwar shi. Kullum cikin fuskantar ƙalubale da matsaloli yake.
Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. Habiba. Habiba.
Mu je ko? Okay, mu je.
Wurin ki na zo domin ina son ɗan yi magana ne wallahi Umma.
To, ikon Allah, ina ji.
Umma dai akan taron nan ne. To wallahi Umma, ɗan abin da za a yanka ne. To babu hali. To shi ne na ce dai Umma bari in zo in ƙara miki magana akai Umma. Domin dai a samu a san abin da za a yi.
Haba, ni na ɗauka wannan magana ya wuce. Mun fa riga mun yi maganan nan da kai ko? Duk da babu yaya za a yi? Sai a haƙura.
To Umma, ni ma na yi ƙoƙarin na haƙurin Umma. Amma wallahi Baraka ta ce fa ita dole fa sai an yi yankan nan. Kuma Umma ni ya zan yi?
Oho, ƙanwar uwarka ta sako ka a gaba, ta tirsasa ka, shine za ka zo ka tirsasa ni. To ai shi kenan, sai ka je ka yi.
Ba haka ba ne ba Umma. Ni gani na yi Umma jikanki na farko a ce a zauna ba a mai yanka ba.
To na ce ba ni da shi, ko baka ji abin da na ce ba? Kai ko in ma ina da shi ba zan ba. Ba zan yi ba, ko dole ne?
Umma ki haƙuri amma ki duba lamarin nan Umma.
To ni ya rataye a kaina cewa ni zan yi ma haƙiƙa don matarka ta haihu? Haƙƙina ne?
Bai rataya ba Umma, haƙƙi ne akan uba ya yi wa ɗansa yanka. Umma tun da bani da shi, wa nake da shi in ban zo gurin ki ba? Ke fa mahaifiyata ce.
Ba zan ba na ce. Ka je in kana da shi ko duk yanda za ka yi ka samu, tun da ƙanwar uwarka ta matsa ma ka je ka nema. Kai ka ma je ka yanka mata shanu 1000, ba abin da ya dame ni ba ne. Amma ni kam babu. Abin da zan gaya ma kenan.
Dai yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Ni fa na fuskance ka fa gaba ɗaya tun da kai auren nan fa ka canja min kwata-kwata. Har yaushe da ni da kai zan magana ba za ka ji ba har za mu tsaya muna sa'insa da kai? So nawa muka yi wannan maganar da kai?
A yi haƙuri, dai yi haƙuri Umma.
Haƙuri kaman yaya? Kaga tashi ka bani guri, ka tafi can ka je duk inda za ka yi ka nema kai mata kai mata saboda kar ta yanka ka ƙanwar uwarka. Tunda dai haka ne shi kenan, sai ka je duk yanda za ka yi ka nemo ka masu ka siyan kaka. Ni na ce na gama magana, ba za ka ƙara zuwa min da irin wannan magana ba, na gama zance.
Umma. Wannan tashi hankali har ina. Wannan juyin rayuwa. Wallahi tallahi babu ba ta ba.
Dan Allah yanzu ki dubi abin da kika ja mana Baraka. Kin ga irin abin da nake gaya miki ko? Tuntuni ina ta gaya miki, ina ta gaya miki kin ki lura, yanzu yau gashi wa gari ya waya. Ai dole zaki shiru munafuka. Ki dube ki sama da ƙasa Baraka. Tun da kika haifa a cikin gidan nan, miyan gidanki bai canza ba, daga kuka sai kuka. Rana ɗaya ne miyan gidanki ya canza, aka yi miyan kuɓewa, shine ta canza. Irin ɗan abin da ake kawowa na uku da na biyu ma Allah bai nuna mana shi ba. Kin zo kin kare a gindinsa, kin yi bargajejiya har kin fara haifuwan ƴaƴa, kalle ki ɗa ɗaya.
Anti ke ma dai kya faɗa mata, sai ka ce bata san me take ba.
Banza.
Wai dan Allah ya kuke so in yi? Ya kuke so in yi da rayuwata?
Iye? A haka ya ganki? Haka ya ɗauko ki? Ki dube ki da kyau Baraka, ki kalle ki. Haka kike a gida da kyanki da dirinki, babu abin da kika nema na 'ya'ya mata kika rasa Baraka. Da maza nawa yayi gugan jigida a garin neman aurenki. Amma ki dube ki nan gaba kamar sai da rinka ana nuna ki da baki ke ba shaida ba, ke ga 'yar daɗi soyayya haifuwa ɗaya.
Anti ke ma aikin san dai abin da ya kamata ki yi.
Ki min shiru. Ya kuke so in yi? So kuke in ɗora hannu akan ina bi kwararo kwararo ina gaya musu me yake damuna?
Iye? Sannu Zulai. Ana gaya miki gaskiya kina kau da kai, ana ga gabas kina yin yamma. Ai bari ki ji in gaya miki a wannan zamanin. Ke kuma da kike gaya mata haka, ƴar ƙaramar yarinya ce za a ba mu wannan shawara, ba kamar ita zindimemiya da take ta san ciwon kanta ba. Ai ƙaramar yarinya ne aka ɗauke ta aka kai ta gidan miji. Wallahi ta san ta yadda za ta kwaci kanta da yadda za ta zauna da shi, amma kin zauna ya mai da ke baiwa jiki magayi. Wallahi tallahi Baraka. In dai wallahi baki san yadda zaki bi, wallahi sai ya kashe ki da ƙuruciyarki. Haka kan namiji ma nawa yake aikin banza. Lafiya?
Bashi ko tara, baki ga muna magana ba ne?
Ba ɗaya ƙanin biyu, na zo ne a bani jaririya kai ta mata aski.
A yi me?
Aski.
Da aka ce ba za a bada jaririyar a mata aski ba, sai ke ce isasshiya ƙanwar ubanta za ki wanko kafa ki zo mai wanka da siga?
A'a. Anti Zina,
Dala dakata. Ki je ki gaya ma duk wanda ya turo ki, ki ce mun ce ba za mu ba da jaririya a mata aski ba. Ki je ki faɗa.
Ni kam zan so in san me yake faruwa.
Bakin shigo kin ce a baki jaririya ba, to ba za a bada jaririya ba, ga hanya.
Ni fa zan so in san me yake faruwa don ban gane abin da kuke nufi ba. Jaririya kawai na zo karɓa.
Wace wata irin daƙiƙiya ce, ko dai ba da yaren Hausa ake miki magana ba?
Kin ga da Allah, Maryam, rabu da ita. Kina ji na? Ki je ki ce na ce ba za a ba da jaririya a mata aski ba. Ki ce ni ce nan na faɗa, Zina, yayar Baraka. Sannan kuma aski ko uban waye ya shigo cikin ɗakin nan ba za a ba da jaririya ba, saboda akwai hakkin da ya kamata a sauke na jaririya ba a sauke ba.
Ina fatan kin gane, ko har yanzu baki gane me ake gaya
Kin Allah yi min shiru da Allah, ki bar ganin cewa na ku bar ganin nayi shiru. Na fi kowace a cikin ku rashin kunya. A me faru daga zuwan karɓi yarinya sai kuma jaraba? Kuma wallahi tallahi ku sani wannan magana da kuka kamar kun yi shi a gaban Antu Ummi ne, dan sai na je na faɗa mata.
Ummitan ƙanwar uwar mu ce hada tana yi wa ƴan uwana barazana?
Sani ya ɗaure ta samu sake. Ke har kina da bakin magana dan kin ga ƴan uwanki? Kin san halin Ummi ta sarai, wa'annan ƙananan ƴan uwan naki ba ta tsoro za su yi ba.
To, ke, kalle ni Baraka. Wai wace ce Ummitan nan ne da ake magana don ubanta?
Kar ki ƙara ce mata dan ubanta, dan Ummi ta fi ƙarfin ku sai dai ni. Ke kuma za ki dawo gida. Za su tafi, ai suna kuka zo ku, tunda nan ba gidan ubanku bane, dole ku tafi kuma.
Ni fa ban san ta ba, ban san wace ce wata Ummita ba, ban san ta ba.
Baraka, kin bani kunya wallahi. Kin bani mamaki wallahi, wannan ba Barakan da ta baro cikin gidanmu bane. Wallahi sai dai idan canzo ki aka yi. Baraka, akwai wani halitta da a duniya wanda za a baki tsoro da shi? To bari ki ji in gaya miki, wallahi idan za ki ɗaure ugunki wallahi ki ɗaure. Ba ƙanwar miji ba ko yar miji, wallahi yau ko uwar miji ce, na rantse da Allah sai mun yi fito na fito a cikin gidan nan da ita. Har yaushe? Me yake faruwa haka?
A'a. Ya nan ku carko ko ina jaririya ba a fito da ita bane ba?
Anti, cewa suka yi ba za su bayar a yi mata aski ba.
A'a. Wannan wace iriyar magana ce? To me suke nufi kenan, Hafsa?
Saboda ba wai ba yanka mata ragon suna ba.
A'a. Anta Hauwa.
Na'am.
Na ɗauka ragon suna ba dole bane, idan miji bai da hali ba sai ya haƙura ba?
Sosai kuwa. Ai ke ce zaki gane haka. Waɗannan 'ya'yan mahautan inda kika san tsofaffin mayu haka suke. Saboda ba a yanka ba, kin san ai ba su samu sun dan sa a bakin su ba, tunda an daɗe ba a ci nama ba, ba a gamu ba. Kai, wannan masifa ne, ban san irin wannan lamari nasu ba. Sai ko yaushe za su yi hankali ne su daina irin wannan abu? Duk yanzu an daina harkar neman kuɗi ake yi. Na me irin wannan abu?
Su fa dama wannan in ban da bala'i da masifa babu abin da suka fi so a dinga yin shi. Kullum sun fi so a dinga tashin hankali. Tun safe ake abu ɗaya a gidan nan. Wannan wani irin masifa ne? Wallahi ni abubuwan duk sun ishe ni, shi yasa ma ba na son ƙara shiga komai.
To wallahi ba su isa ba, ba su isa su wulaƙanta ki ba saboda kin je karɓo yakki.
To ai ba ma iya haka suka tsaya ba. Sun ce su ga ɗan malfar uban da ya isa je karɓo ƴa a gurin su.
Bala'i.
Wallahi. Ai ba zan musu ƙarya ba.
Su dai kullum a rayuwarsu sun fi son fitina. Ubangiji ya Allah kai mana tsari da fitina.
Ke wata 'yar iska ce a cikin sa ce ba za ki ɗauki 'ya ba?
Wannan yayar ta mana Zina.
Zinat ita ce dai jarababbiya, ita kaɗai ce za ta aikata wallahi.
Za ta aikata.
Zinat.
Ni bari in je in same ta. Ina so in gani daga mu har su waye ne ke da iko akan ɗaukan yarinyar nan.
Dan Allah ki yi haƙuri, ni ba na son kullum a dinga ɗiban mu a baki, mu mu zama masu haƙuri.
Haba ta Hauwa, ya suna wulaƙanta mu kulluki da cewa mi ta haƙuri, mi ta haƙuri.
Ku bari Ummita ta dawo, duk abin da za a yi sai a yi shi.
A'a, anti ki bari ta tafi gurin su yanda suka ci mutunci na. Kin ga ko zagin da suka yi min, ki je ki rama mun.
A'a. Ai ba zai ma yiwu ba wallahi. So nake in je in ɗauko yarinyar sai an mata aski saboda in ga su ne suke da iko da yarinyar ko mu ne muke da iko da yarinyar.
Yi haƙuri, yi haƙuri.
Eh, kin zo?
Haba.
Ba matsala, ga ni nan fitowa yanzu nan, ga ni nan zuwa.
Uban mene miki zaki bangaje ni?
An bangaje ki ɗin.
Kin bangaje ni kika ce?
Na bangaza kuma na bangaza banza.
Me kika ce?
Na bangaje ki kuma na bangaji banza. Hafsa, ka so ki riƙe mu.
Ni kike cewa dan bangazi banza? Dan uwarki?
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Barkanku da zuwa Y24 Palace Hotel, inda jin daɗi da kwanciyar hankali ke haɗuwa game da kulawa ta musamman. Muna ba ku damar jin daɗin zama a cikin ɗakunanmu na zamani, tare da karrama baƙinmu da ke zuwa daga ko'ina cikin duniya. Ga masu neman jin daɗin zama mai ɗorewa, ɗakunanmu suna ba ku damar kasancewa tamkar a gidajenku. Muna da ɓangare na cin abinci domin cika maƙoshinku. Ga kuma motocin haya don tabbatar da cewa komai ya tafi daidai cikin jin daɗi. Bugu da ƙari, mun tanadar muku da ɗakunan taro don gudanar da tarukanku cikin aminci. Ku tuntuɓe mu a rukunin gidajen Ɗanladi na CD, lamba 345. Y24 Palace Hotel, gidanku na jin daɗi.
A malam jimana. Ke faruwa ne?
A'a, ban gane ba.
Ina za ku jiya na ga kowa ya saka jallabiya kala-kala masu launi iri-iri.
Ban gane.
Biki za ku?
A'a. Ai sabon wanka kenan.
Au, sabon wanka?
Kwarai kuwa.
Ina zan samu?
SDU Trading Company sun hutar da ku zuwa ƙasashen waje don sayan jallabiyoyi. Domin kuwa suna kawo muku su har nan gida Najeriya kuma cikin farashi mai sauƙi. Ku hanzarta garzayawa Kantin Kwari, gidan gwamnan Maraɗi, shago mai lamba 1, 2, 3 har ma da 4. Ko ginin Ganduje, shago mai lamba 6, 7, 377, 378, 389 da 509. Domin sayan jallabiyoyi, sayan ɗaiɗai ko sari. SDU Trading Company, rahusa, aminci da inganci shine takenmu.
Assalamu alaikum. To, ni
Alhaji, ka ai kyau.
Allah ko?
Haba.
Gaskiya Daddy ka haɗu.
A to ai ko ina haka ne. Kin ga ɗauke dala, ɗauke mu hutu, ɗauke ni wudi da rabin ran tunda haka ne.
Kai Daddy ka.
To za ki ga na kyau.
Bari in yi muku da tawa. Daddy kalli.
Kai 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 kai. Zaituna sunan wata ƴa. To Allah ku irin wannan wayoyi na kuma ba dole ma hoto ya kyau ba.
To waya ce kuɗinta kamar za a buɗe shago.
Daddy, wannan ba mai tsada ba ce, KXD ce.
Wayoyin KXD phones na da dukkan fasilitin da manyan wayoyi suke da shi, ga kuma sauƙin gaske, domin da 'yan kuɗi ƙalilan sai ka mallaki wayar KXD. KXD phone na da kyamara mai fidda hotuna da bidiyo mai quality gaba da baya. Amma kuma ga hoton yayi kyau haka.
Sabuwar waya ce da aka yi ta domin huce takaicin masu son mallakar wayar zamani.
Wayoyinmu na da screen mai kwari wanda baya saurin fashewa, ga kuma riƙe caji. Ai lalle na ga alama.
Kuma ga ta da ƙarfin network.
Nemi wayar KXD phone a yau domin shiga sahun masu riƙe wayar zamani. Iye, domin sayan ɗaiɗai ko sari, ku tuntuɓe mu a shagunanmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Daddy, Mommy, selfie.
KXD.
Ranar suna, ranar suna, ashe ɗan lelen ya ishe gari. Ranar suna, a sannu maraba muke maka kaji mai gari. Ranar suna, ranar suna ce ga manyan baƙi. Ranar suna, ranar suna ce an yi tattaki. Ranar suna, ranar suna an tara ana doki. Ranar suna, wasu na jin daɗi ga wasu na tsaki. Ranar suna, mutane tari an taru sai magana ranar suna, ana ta kace na ce ko dai rigima ce ake suna. Ranar Suna